Cikin ƙaya, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jawad. Cikin ƙunar zuciya da ɗacin da yake ji akan halayyar Shahuda ya shirin fita a gaggauce domin komawa ofis. Bai wani ɓata lokaci ba. Ya fito cikin shigar ƙananan kaya sai zubga ƙamshi yake yi. Shahuda na a falon kwance cikin kujera, ga kiɗa mai taushi yana tashi cikin sifikun da aka ƙawata falon da su. Sanye take cikin wando da riga masu azabar kyau kalar ruwan hoda. Kasancewar kayan roba ne sun yi mungun bin jikinta tamkar da fatar ta aka halicce su. Wandon iyakarsa gwiwa, sai rigar da bata rufe mata ko cibiya ba. Dan kyau ta yi kyau sosai, dole ne ka kalle ta ka sake kallo. Gaban ɗayan imanin tana kan waya ɗinta da take chatting, gefe ɗaya tana sauraron waƙa. Har Jawad ya gama sakowa bata sani ba, sai da mayan kamshin turaren sai buge hancin ta ne ta ɗan limshe ido tana zuƙarsa. Kafin ta buɗe ta yunkura ta tashi zaune, kyawawan fararen idanuwanta a kansa. Shi ma idanuwan nasa na kanta don kwalliyar tata ta masa kyau. Sai ya ji kaso mafi yawa na haushinta ya ragu a zuciyarsa. Sauran kek ɗin da ta ci ta rage da kofin da ta sha ti ya kalla ya kau da kansa. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa yana sake haɗa fuska. Murmushi Shahuda da ke kallonsa ta yi idan sam ita ba ta da riko. Dama ko faɗa suka zai ta share ta, ita ko mintuna kaɗan ta manta sai kuma an sake wani. Yanzu ma dai hakan ita har ta huce, hakan ne yasa ta tasowa ta shige jikinsa tana magana cikin shagwaba. "Oh my baby, kayi kyau sosai." Shiru yayi mata bai kuma rungumenta ba. Hakan yasa ta dago tana kallon fuskarsa, ta kai lallausan hannunta tana shafa fuskar tana murmushi. "Baby, kamar murmushi mana," ta kara maganar da sumfatar labbansa. Duk da sakonta ya shige sa, hakan bai hana shi tura hannunta ba daga fuskarsa yana ƙoƙarin janye ta a jikinsa. Amma sai ta kankame sa tana bubuwa kafa cikin shagwaba. Iska ya dan huro daga bakinsa a daƙile ya ce, "Wai me yake yi haka kamar wata tata huda? Ki bari, karki min squeezing kaya. Sai ka sake fuskan kato," ta sake faɗa a raunane. Kansa ya girgiza kaɗan yana riƙo ta sosai jikinsa, hakan ya sa Shahuda ɗago fuskar ta cike da annuri ta kalle sa. Shi ma kallon ta yake cikin ido yana kuma narga idanuwansa da ke ƙara sunduma ta a ƙaunarsa. "Idan kina so ki same ni yadda yake buƙata, Huda, ki canza kamar yadda ni ma nake buƙata." Yi maganar a hankali tare da sauke labbansa akan nata da ke ta walƙiyar jan baki sumbata. Kafin ta samu zarar magana ya nufi hanyar fita yana saka baƙin eyeglass ɗin shi a ido ba tare da ya sake koda kallonta ba. Murmushi Shahuda ta yi tana wani juya idanu, tabbas tana ƙaunar Jawad fiye da hasashen mai tunani. Don shine namiji da ta fara so a rayuwarta. So kuma na hakika mai cike da tagwarin sadaukarwa. Kuma tana fatan ƙara rayuwarta da ƙaunarsa. Matsala ɗaya da take tsakaninsu shine bambancin ra'ayi. Jawad ɗan gayu ne mai aji da cikar haiba. Duk yadda kake tunanin haɗuwarsa ya zarta nan, amma tana mamakin yadda kansa yake a tukunya game da rayuwa irin ta manyan yara. Ta ɗan taɓa bakinta tana komawa cikin kujera ta zauna. Ta san canzawarta ta koma ra'ayinsa abu ne mai matuƙar wahala da iyawarsa a gare ta zai yi wuya. Su dai tafi a hakan, kowa da ra'ayinsa, zai fi basu zaman lafiya. Kan ya matsa sai ta canza ɗin daidai da buƙatarsa. Ya isa ofis ɗinsa da ya ƙawatu da kayan more rayuwa, sai kamshi mai daɗi ne ke tashi a ciki. Ya zauna cikin kujera yana mai mika hannunsa domin karɓar takardun hannun wanda suka shigo tare. Shafin farko da ya buɗe ya maida ya rufe yana ɗago razanannun idanuwansa. "Ina na farkon?" Ya faɗa cikin karsashi. Cikin ɗan ruɗewa da tambayar ba zato Aminu ya shiga kame-kame. "Sorry sir, dama Sir Kasim ne ya karɓa sai ya ce na kawo maka waɗannan." Gira ɗaya Jawad ya ɗage sama ya janye idanuwansa da ke neman fara canza launi ba tare da ya tanka ma Aminu ba. Cikin nuna halin ko in kula ya mai da hankalinsa ga kwamfuta ɗin da ke saman desk ɗin gabanta. Tsawon wasu mintuna da basu gaza 5 ba Aminu na tsaye babu abin da jikinsa ke yi sai tsima. Zufa ta hudo dukkanin ƙofar gashin da ke jikinsa. Jawad da ke aikin sai ya kalle su ta wutsiyar ido yana faɗin, "Tsayuwarka ka zaɓa ko komawa da su? Idan ka karɓo waɗancan ka haɗa ka kawo min." Sosai tsantsar firgici ya kuma bayyana a fuskar Aminu, ya sharce gumin da ya tsatsafo masa a goshi tare da gyara tsayuwa zai yi magana. Wani mungun kallo Jawad da ke ƙoƙarin miƙewa ya watsa masa ba tare da ya ce uffan bai zagaye shi ya fice daga ofis ɗin gabaki ɗaya. Da tsantsan sassarfa ya biyo bayan Jawad da ko kallonsa bai yi ba. Mutanensa biyar na amana suka take masa baya zuwa ofis ɗin boss ɗinsu, yayin da Aminu ya bi hanyar da za ta sada shi ga ubangidansa Kasim Ali. Yardar da ke gare shi ga manyansa sam ta hana masa shamaki da neman izinin shiga ofishoshinsu. Kansa tsaye yake shiga ba tare da jiran iso ba, sai da ya masa sarawar girmamawa tamkar yadda al'adar jami'an tsaro take, kafin ya zauna a ɗaya daga kujerun gaban katon teburin. "J, yes sir."
Ko ka san maganar sace Alhaji Kokina tana neman shigo da shugaban ƙasa a ciki? Cikin rashin fahimta Jawad ya ce, "Sir, kamar ya kenan?" Shiru ogan yayi na wasu saƙonni kafin ya ɗago kansa daga wayar da yake dannawa ya mai da kallonsa ga Jawad. Wayar ya miƙa masa yana faɗin, "Ɗazun ne magana da shugaban ƙasa kai tsaye, babu shamaki kowa a tsakaninmu." Idanu sosai Jawad ya zaro waje. "Sir, me ya ce?" Jawad ya yi maganar a hankali mai nuna alamar tsorata. Kaɗansa Ahmad Barewa ya buga teburin gabansu yana huro iskar bakinsa. Ya miƙe tsaye tare da mai da dukkanin hannayensa baya ya goya. Sai da ya taku biyu zuwa uku kafin ya juyo ga Jawad. Je adadin lokaci shugaban ƙasa ya bamu na gaggauta samu Alhaji Sadi Kokino. Abin da ya bani mamaki a nan, yadda ya tsaurara miƙa fahimta. Me ka fahimta? Jawad da ke bin ogansa da kallo kamar ya samu magiji ya sauke numfashi tare da saba bakinsa yana murza yatsun hannunsa da ke ba da karas das das a hankali zuwa kusan sakan 15, sai kuma ya ɗan zabura. Cikin kankance idanu mai nuni da na tuno ya ce, "Sir," sai na kamar yana tunanin ana zarginsa da hannu a ciki. "Exactly, my dear, ni ma wannan shine tunanina. Je kana da ƙwaƙwalwa, shi yasa a komai na nake son ka a gaba." Sir Ahmad ya ƙara maganar yana koma a kujerarsa ya zauna. Jawad da ke murmushin jin daɗin yabon da ogan nasu ya masa ya sauke numfashi yana gyara zama. "Sir, ina da shawara." Sir Ahmed da ke kallon sa ya ce, "Ita muka fi buƙata a yi a yanzu je." Jawad ya lumshe idanuwansa tare da budewa a lokaci ɗaya yana jinjina kansa, "Zan turo maka a rubuce, sir." "Okay, babu damuwa je," yayi maganar zaɓin haɗa runduna. Yaya maganar? "Sir, zan je na zauna da su Asim yanzu, insha Allah zuwa yamma za mu aiko da jadawalin sunayensu." "Okay." Maganar sa Ahmed ta kakare dalilin nokin ƙofar da aka yi. Haɗiye maganar sai ya bada izinin shigowa. Bilkisu. Sakamakon tashi da hayaniyar yaran gidanmu a kowace safiya, sai yau muka tashi da hayakin sigari a gidanmu. Gashi rashin samun isasshen barci ya saka mafi yawancin mu makara sallar asubahi. Hakan ne ya kawo gosulo ɗin shiga ban ɗaki a ɗarare kowa ke komai saboda dokar rashin yawan motsi da yaran Jazuga suka kafa mana. A cewar su yana barcin safe. Duk wanda ya kwakwaran motsin da ya tashi to lallai sai ya ji a jikinsa, kuma komai tsufarsa ba su ɗaga masa kafa. Hakan ne ya sa mafi yawan mazan gidanmu ficewa daga gidan da wuri ba tare da ko wanka sun yi ba. Wasu kuma suka ɗauki kayan wankan zuwa gidan wanka. Mukan dama maman Firdausu ta mana dabara, wani tsohon bokitin karfanta da hannun ya balle tuni ta koma saka kayan tarkace a ciki ta ɗauko mana a ciki muka yi alwallar mu. Bayan mun kammala muka fita muka zuba ruwan a kwata. Haka ma da za mu yi wanka sai ta yi dabarar saka labule jikin murfin ƙofa da bango, ta ce mu yi cikin katuwar bahonta. Muna kammalawa shirin makaranta na yi, babu zancen zaman karin kumallo. Baba ya bani ₦100 akan idan na je makaranta sai na karya. Don ita Firdausu ta gama secondary tuni. Godiya ne masa na amsa na fito cikin fargabar waɗannan shaidanan da suka wargaza mana farin cikin gida a cikin kwana ɗaya kacal. Sosai gabana ya faɗi don ko ina fitowa da Jazuga na fara tozali yana gaban famfo tsaye. Daga shi sai gajeren wando, hannunsa riƙe da brush alamar baki zai wanke. Sai yaron sa ɗaya a gefen sa riƙe da kofin ruwa. Ne ƙasa da kaina yayin da nake ji har lokacin shi nasa idanun na yawo a jikina tamkar munafuka. Na ɗan risina kaɗan ina faɗin, "Ina kwana." Ban jira amsarsa ba. Ne ƙoƙarin wuce su. "Ke zo nan," na ji an faɗa cikin wata sautin murya mai ban tsoro. Sosai na ya shiga sama da ƙasa, na rantsa idanu ina karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil. "Ke dan ubanki kurma ce ke?" Aka kuma faɗa cikin sautin da ya fi na farko razanarwa. Jiyowa ne gare su na zo gaban su na tsaya kaina a duke. Dan ba zan iya kallon su haka babu riga ba. Duk da kasancewar gidanmu gidan haya ne, ba mu saba ganin haka daga mazan gidan ba. Share ne tsawon lokaci yana ci gaba da brush ɗinsa yayin da idon ke kaina ko kyaftawa baya yi. Sai da ya gama tsab ya raba ta gefe na wuce yana faɗin, "Biyo ni." Ba ƙaramin firgici na tsinci kaina a ciki ba, don mara ta wani ƙuge ta yi kafin ta ɗaure ta tamkar za ta fashe. A cikin zuciyata ko ina tunanin na bisa na masami. To ban gama samun amsar da ta dace da tambaya ta ba na ji an fisge hannuna. Duk iya ƙoƙarin turjewa da magiyar roƙon sai sake ni da nake yi bai saurare ni ba. Sai da ya kai ni har cikin ɗakin nasa sannan ya wurgar da ni saman lallausar kafet ɗin da aka shimfiɗa yana huce. "Ke kin san ni kuwa? Kin san wane ne ni da har zaki rinka saka ni maimaita miki magana?" Jikina na rawa na ja da baya ina girgiza masa kai, ga hawaye na gudu a fuskata tamkar famfo. Ya kuma zaro min manyan idanuwansa jajaye cikin nuna da ɗan yatsa tamkar zai tsokala ido na yake faɗin, "Kar ki bari na tsane ki a gidan nan, in ba haka ba wallahi sai na fatattaka rayuwarki. Tashi maza ki gyara min ɗakin nan."
Cikin rawar jiki nake amsa masa da to. Na ijiye jakar makaranta na, na fara gyara ɗakin. Duk abin da nake yana tsaye a kaina tamkar wani dogari. Ni ko sai hawaye nake zubarwa ba tare da samun zarrar gogewa ba. Cikin mintuna kalilan na kammala gyaran ɗakin, dama ba wani datti ya ba tare da kalle sa ba nake ƙoƙarin magana. Duk da na san shi ni yake kallo. Na gama. Saura shara, ya faɗa yana juyawa ya fita. Tsintsiya na ɗauka ne shara ina ci gaba da kuka. Ina gamawa na fito daga ɗakin. Allah ya so ne ya shiga wanka, yaransa kuma wasu sun fita sai mutum uku kawai. Da gudu-gudu na fice daga gidan, duk da na ga mafi yawancin matan gidanmu na laɓa ta jikin labule suna kallo na, wasu kuma ta windon ɗakin su. A yau kam in har na ce na fahimci wani karatu a makaranta to na yi ƙarya. Abin da ya faru tsakanina da bakon gidanmu ya tsaya min a rai. Babu abin da nake sai fargabar komawa gidan ma. Malaminmu na geography har bugu na yi akan yana darasi ina duniyar tunani. Daidai da yunwar ciki na ban tuna da ita ba har aka tashi. Haka na nufo gida cike da tsoro don bani da inda nake da shi da ya wuce gidan. Kuma dama can ban saba da yawo ba. Da an tashi daga makaranta gida nake nufa, shi yasa yanzu ma na ji can kawai nake buƙatar zuwa, duk da kuwa tsoron da ke cike fal a raina. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.